Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo, kashi na 8. Nazir ya miƙe ya fito yana ƙunƙuni a ran shi yana faɗin, wallahi sai dai a kashe ni ba zan fasa fitowa na bata kuɗin ba, matuƙar dai na manta ban bata ba, haka kawai sai in barta ta yi ta kuka a banza, wallahi ba zai yiwu ba, sai dai ku tanadi wuƙar yanka ni. Haka ya dinga zancen zucin shi har zuwa class ɗinsu, inda su ma abokan shi suka yo masa ca a kai suna faɗa masa gaskiyar abin da yake yi ya daina. Dukansu ba wanda ya kula, don idan ya biye su damben tsiya ne zai raba shi da su. Ya janyo littafin shi ya ci gaba da karatun da yake allo. Wani abokin shi mai suna Jamilu da tun da aka fara dukan shi ran shi ya ɓaci ya ji babu daɗi, ya yi tagumi yana kallon shi, kasancewar kujerarsu ɗaya da Nazir, haka ma unguwarsu ɗaya da shi. Sai dai akwai gidaje a tsakaninsu sosai. Cikin sanyin murya ya ce da shi, yanzu shi kenan Nazir, haka ka zaɓar wa kanka, ba ka da aiki sai na bauta wa Zuwaira da ‘yarta, wallahi ka yi wa kanka karatun ta nutsu, shi kenan kai ka zama bawansu, har kuɗin taron ma don mugunta ba za su bata ba, kai ne za ka dinga bata wanda ake baka daga gida. Cikin fushi Nazir ya ɗago daga rubutun da yake yi ya ce, shin wai kai Jamilu meye naka a ciki ne? Ina ga kuɗina ne ko kuma duk abin da nake yi ba damuwar kowa ba ce? Idan ba za ku iya zura ido ku yi kallo ba, to don Allah ku daina tanka ni a duk abin da kuka ga na yi wa Zuwaira ko ‘yarta. Ni na ji na gani, ku bari da ni don Allah, ba ruwan kowa. Ya kuke so in yi da rayuwata ne? Yanzu fa ko da na fita na tarar da ita tana ta kuka fa, to don Allah kawai in faranta wa wani, to don kawai na faranta wa wani, don kawai in faranta wa wani zan bar ta ta yi ta kuka akan abin da ban fi ƙarfin shi ba? To wallahi ba zai yiwu ba, ka ji na faɗa maka. Da Amra ta yi kuka gara duk mutanen garin nan gaba ɗaya su yi ta yi wallahi. Yana ƙare faɗar maganar ya fisgi littafin shi ya je wata kujera ya zauna yana ci gabawa da rubutun shi. Zuciyar shi sai zafi take masa saboda ganin ya fi kowa sanin abin da ya dace. Da aka tashi a makaranta sai da Nazir ya biya ta gidan su Amra, Zuwaira ta bashi kayan miya ya yo mata markaɗe sannan ya yi gida. Inda shigar shi gidansu ke da wuya ya ci karo da Inna a bakin ƙofar ɗakinta tana sanya hijabi. Aiko tana jin sallamar shi cike da jin daɗin ganin shi ta ce, yauwa, daman yaron da zai siyo min man ƙuli nake nema. Tun ɗazu na ƙare abincin ina jiran ka, ka dawo, ka siyo a soya mu ci abinci. Nazir ya ɓata fuska ya ce, haba Inna, daga dawowata ko fa sallah ban yi ba, gashi ita ma mamar Amra yanzu na dawo daga kai mata markaɗe. Inna ta yi saƙoƙo tana kallon shi riƙe da kuɗi a hannu ta ce, eh lallai, tunda mamar Amra ta fi ni ai dole ita ka je nata aiken, ni kuma nawa da zai amfane mu duka ka nuna ba ka son zuwa. To wallahi idan baka siyo shi ba yau ba za ka ci abincin gidan nan ba. Ya karɓi kuɗin fuska a haɗe ya buɗe ɗakin shi ya ajiye jakar shi tare da cire kayan shi ya sauya wasu. Sannan ya fito fuwu ya fice gidan Inna. Tana nan inda take har lokacin cike da jimamin wannan hali na Nazir. A ce shi in dai ba abin da ya shafi gidan su Amra ba ne ko ma menene sai rayuka sun ɓaci kafin ya yi abu a gidansu, ko da abin nan wanda zai amfane shi ne ko. ‘Yan mintuna a tsakani sai gashi ya dawo ya ajiye mata man ya ɗauki buta ya yi alwala ya nufi ƙaramin masallacin da ke unguwar tasu. Bayan Inna ta soya man ta zuzzuba wa kowa sannan ta zauna suna cin abinci ita da Jamila. Sai ga Amra ta shigo gidan, ganin ta ya sa Inna ta ƙaro abincin suka zauna duka su uku suka ci abincin a kwano ɗaya. Suna tsaka da cin abincin ne Inna ta miƙe domin kawo musu ruwan sha. Abu ga ƙuruciya Amra ta ɗebo loma Jamila za ta kai bakinta, Jamila ta ƙwace da ƙarfi ta ce ba za ta ci shi ba. Sai gashi aka yi dace wajen ƙwacewar akaifar Jamila ta yanki Amra kaɗan a hannu. Aiko tana ƙyalla ido ta ga wurin ya ɗan fasa kaɗan har sawun jini ya fito. Aiko ta ƙwalla ƙara tana kallon hannun, wadda ya yi daidai da shigowar Nazir gidan da ‘yar guntuwar sallamar shi.
Inna ta ce, "Haba Jamila, me kika yi mata daga tashi na yanzun nan?" Nazir ko yana zuwa bai yi wani jinkiri ba ya falla wa Jamila mari. Da sauri Inna ta ƙaraso wurinsu ta ce, "Kai kuma me ta yi maka daga shigowarka? Ni fa ba na son cin zali." Nazir riƙe da hannun Amra inda take nuna masa ya ce da Inna, "Ji fa don Allah Inna yadda ta ji mata ciwo a hannu." Ya kalli Jamila ya ce, "Wallahi kika sake ji mata sai na rama mata, ke ma ki ji inda daɗi. Baƙar muguwa kawai. Haka kawai baki da aiki a kullum sai zaluntar yarinya." Yana ƙare faɗar maganar ya janyo hannun Amra suka fita ƙofar gida suka zauna a kan dankalin ƙofar gidansu yana lallashinta. Sannan ya ja hannunta suka tafi wani shago da ke unguwar tasu, ya fiddo kuɗin da Jamilu abokin shi ya bashi ya yi break bai yi ba, ya siyo mata minti da biskit suka dawo ya ce ta shiga gidansu. Sannan shi ya koma gida inda ya tarar da Inna zaune tana lallashin Jamila. Don ba shi da kunya ya nufi madafi ya ɗauko kwanon abincinsa. Zai shige ɗakin shi ne Inna ta kira sunan shi fuskarta a haɗe alamun ba wasa. Jin yanayin sautin muryarta ya sa ya yi saurin juyowa, don duk abin shi baya son ganin damuwa a kan fuskarta. Shi ya sa ya dawo ya janyo kujerar tsugunno ya zauna sannan ya ajiye kwanon a gaban shi ya ce, "Don Allah Inna ki yi haƙuri, wallahi ke ma kin san Jamila ba ta jin magana, haka kawai ta yi ta dukan 'yar mutane ko ba ta yi mata komi ba." Inna ta yi masa wani kallo sannan ta ce, "To me yasa ba za ka dinga yin adalci a tsakaninsu ba? Ai wata rana a gaban idona Amra take tsokalar Jamilar, sai dai in ji ka ce ta yi haƙuri, dan ni kam ban taɓa ganin ka doke ta kan ta yi wa Jamila wani abu ba." Ta yi ‘yar dariyar rashin gaskiya ta ce. Ya yi ‘yar dariyar rashin gaskiya ya ce, "Ni dai Inna don Allah yanzu ki yi haƙuri, na yi laifi ki yafe mini. Ai kin yafe min ko Jamila?" Jamila da ke kan cinyar Inna tana sharar hawaye ta yi saurin girgiza kai alamun ba ta yafe ba. Gaba ɗaya suka sa dariya, sannan ya ɗauko sufun ya fara cin abincinsa. Inna tana nusar da shi abin da yake bai dace ba. Ya yi ta ba ta haƙuri abu ga ɗa da uwa, a take suka shirya suka koma hirar duniya. Har ya ƙare cin abincin ya sha ruwa ya ce da Inna shi zai fita ya ɗan leƙa gidan su Jamilu su je kasuwa wurin babansa in akwai wani aikin da za su yi su samu ɗan na kashewa a kasuwar. Ta yi masa addu'ar nasara da fatan a dawo lafiya. Ya shafi kan Jamila ya ce, "Diyar Inna na tafi, in kin yafe min in sayo maki agwaluma." Tana ‘yar dariyar jin daɗi ta ce, "Na yafe yaya, amma don Allah kada ka siyo wa Amra." Yana ‘yar dariya ya fice gidan, a zuciyar shi ya ce, "Ai sai ma ta riga ki shan tayas." Ai ko aka yi dace yana zuwa suka haɗu da Jamilu, shi ma ya fito da nufin zuwa wurin shi, suka rankaya kasuwa. Kasancewar Nazir mai ƙarfin hali ne da ƙarfin zuciya, ya sa baya jin ƙiwar aiki kowane iri ne. Shi yasa idan dai ya je kasuwa to wajibi ne sai ya samo 'yan kuɗinsa komi ƙurarren lokacin da ya je kuwa, musamman idan ranar da ba a zuwa boko ne, don makarantar allonsu tun da ya sauke ya koma zuwa ta dare. Idan an yi magariba da isha sai ya wuce wurin malaminsu sai ƙarfe 10 ya dawo gida ya kwanta. Ai ko da suka dawo ya samo 'yan kuɗin shi, ya siyo agwalumar da su yalo da tsami gaye, ya raba biyu, ya kai wa Amra rabi sannan ya shigo wa Jamila da rabi. Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa har baban Amra ya kwanta ciwon ajali. Ganin yadda Nazir yake ta faɗi tashi da 'yar shi ya sa ya sanar da baban Nazir a gaban Zuwaira akan cewa idan har ya mutu ko ba ya da rai to ya bar wasiyar a aura wa Nazir Amra. Baban Nazir ya ji daɗin wannan kyauta da ya yi masu, kasancewar baban Amra mutum ne shi mai dattako da sanin halin ya kamata, don ya sha zaunar da Nazir ya yi ta yi masa faɗa akan ya rage ɗawainiyar da yake yi da ita har zuwa lokacin girmanta, amma da yake shi ya riga da ya yi zurfin da baya ji baya gani, shi yasa ko kaɗan bai fasa abin da yake yi mata ba. Saɓanin Zuwaira da a kullum burinta dai a bata a bata, shi yasa jikinta har rawa yake yi ta karɓi abu idan Nazir ya kawo wa Amra. Don ko kuɗin taron ma a kullum baban Amra sai ya bata ta ba wa Amra, amma ganin Nazir yana bata ya sa take ƙin bata, ta ce masa tana da bata da su, don ta san yadda yake ji da ita ba zai bar ta hakan ba. Bayan baban Amra ya rasu ne sai gaba ɗaya hidimar Amra Da ƙannenta biyu maza duka babansu Nazir ne yake yi musu. Duk ko da akwai dangin babansu kuma gwargwadon suna yi musu duk abin da bai fi ƙarfinsu ba, amma dai saboda amanar da baban Amra ya bar wa babansu Nazir ɗin, shi ya sa baya jin daɗin yi wa 'ya'yan shi biyu da Allah ya ba shi wani abu ba tare da ya yi wa ɗiyan Zuwaira ba. Amma duk da haka Zuwaira ba ta fasa ɗora wa Nazir nauyin Amra ba, saboda a cewarta shi ne mijinta, idan har bai yi mata ba to waye zai mata? Shi ya sa ta siyo masa asusu ta ajiye hannunta, a kullum idan ya je kasuwa ya samo kuɗi ita yake kaiwa tana saka masa a asusu da nufin da lalurorin Amra sun taso sai dai a ɗauka kawai ba tare da an jira komai ba. Ai ko baya ma sani, sai dai a sanar da shi ta yi wa Amra kaza cikin kuɗin asusunsa, sai dai ya ce mata ai daman dan ita kawai yake fita neman kuɗin. Sannu a hankali rayuwa tana shurawa, shekara da kwanaki suna ta wucewa, har Nazir ya ƙare sakandare inda Amra da Jamila suka ƙare firamare za su shiga sakandare. Aji ɗaya ne babansu Nazir shi ma ya kwanta ciwo na kwana 3, Allah ya karɓi abinsa. A lokacin ne nauyi ya yi wa Nazir yawa sosai, ga nauyin gidansu ga na gidansu Amra, ga shi ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a ce da shi ba sai biyar Jamilu da yake yi shagon baban shi yana riƙa masa aiki. Wanda a kullum 1,000 ce kuɗin aikinsa, haka yake gangandawa ya raba biyu ya bai wa mamar shi 500, mamar Amra 500. Ganin wahalar da Nazir ɗin yake sha ne ya sa Inna ta ce a siyar da gonar baban Nazir ɗin sai ya fara kasuwancin tunda ya fara sanin kan kasuwar. Ai ko aka ɗaga gona kasuwa aka siyar, Inna har gidan su Jamilu ta je ta yi wa baban shi magana a kan gurinsu na son Nazir ya fara harkar kasuwanci. Ai ko kasancewar mutum ne mai amana ya sa aka ba shi kuɗin ya siyo masa kaya ya saka a shagonsa. Sannu a hankali kuɗi suna albarka har aka ware masa shagonsa na kansa. Da haka ne ya maida hankalinsa a kasuwar sosai ba tare da ya yi tunanin komawa makaranta ba. Ɗawainiyar Amra da ta ƙannenta duka shi ne mai yi da jikinshi da aljihunshi. A kullum da sabuwar lalura da Zuwaira take ɗora masa, wadda daga ita sai Allah ba wanda ya sani yake ɗaukar kuɗi tsaba ya bata. Ko Inna ba ta sanin ya yi, balle wani, don ko abokinshi Jamilu ma ba ya sani. Bancin abincin da sutura da hidimar karatunsu da duk shi ya ɗauke nauyin yi musu duka. To da yake Hausawa sun ce yau da gobe sai Allah, to hakan ce ta kasance ga kasuwar Nazir, domin kuwa sannu a hankali kasuwar ta fara yin baya, saboda kuɗin da Zuwaira take sawa yana bata ta ƙarƙashin ƙasa, waɗanda ita ma take ta gina kanta da su har sana'o'in take yi su turame zanin gado da su takalma, tana badawa bashi wasu su biya wasu su riƙe kuɗin. Ƙarshe dai sana'ar ta zo ta durƙushe, amma kuma hakan zai yi ta lodo mata wasu kayan baya gajiya har ta ƙara farfaɗowa. Ana cikin haka su Amra suka fara zama 'yan mata ita da Jamila, don lokacin suna aji 5 a sakandare. Kasancewar unguwar kowa ya san yadda Nazir yake ɗawainiya da ita, ya sa idan an ganta ake ta faɗin matar Nazir. Ita dai iyakacinta dariya don ta san fiye da hakan ma idan an ce Nazir ya cancanci hakan. Sai dai idan ta tuna bai taɓa cewa da ita yana son ta ba ya sa take jin kawai haɗuwar jini ne kawai tsakaninta da shi da 'yan gidansu duka, da kuma zaman maƙotaka da suke yi ganin yadda har makarantar ƙannenta shi ne ke kula da ɗawainiyarsu. Amra tana aji 6, samari suka yo mata ca ganin hakan a kullum suke rikici da Nazir, musamman idan ya tarar da ita tana hira da wani a ƙofar gida. Ga shi a lokacin kasuwa ta ja baya sosai ba ƙaramar baya ba. A kullum baban Jamilu yana nusar da shi akan ya koma makaranta ya yi ko da difloma ce, amma ganin ɗawainiyar da ke kan shi ya sa ya ƙi bai wa maganar muhimmanci. Har lokacin da su Amra suka ƙare sakandare, wanda a lokacin ne komai na halittarta ya ƙara fitowa. Kasancewar farar mace son kowa ƙin wanda ya rasa ya sa mutane suka yo mata ca suna son ta. Ita ma a lokacin ne Zuwaira ta fara canza shawararta ganin yadda 'yarta take ya sa ta fara jin cewa sai wani hamshaƙin mai kuɗi ko mai ilimin gaske wanda yake ci da gumin biro ne zai iya auren Amra ba irin Nazir ba.
Shi yasa da Nazir ya zo mata da zancen auren ta ce da shi ya jira Amra ta ƙara wayo, don ko an yi auren shirme ne kawai za ta je ta yi masa, saboda a lokacin tana da shekara 17 a duniya. Shi ne ta ba shi shawarar ya fara neman muhallin da za su zauna kafin nan sai ita Amra ta fara jami'a. Ko da tana cikin karatun ne ya kammala sai a yi auren. Duk da bai ji daɗin maganar ba amma ya amince da zai samo mata admission saboda ganin yadda ita kanta Amrar take bala'in son karatun. Ya je wa da Inna maganar cewa zai saka Amra jami'a kafin ya kammala ginin shi. Inna ta yi masa wani kallo, kai yaro ne, ranta a ɓace ta ce da shi, wai me yasa a kullum kai Naziru in dai akan abin da ya shafi Amra ne kwakwalwarka take toshewa ne? Yanzu dan an maida kai shashasha za a tsiro maka da zancen wani zuwanta karatun jami'a? To wallahi bari ka ji in faɗa maka, ba abin da ya dame ni idan dai ka ce za ka ɗaukar wa kanka wata sabuwar wahala. Kai ba kana buƙatar karatun ba, me ya hana ka je ka yi? Sai ita ce za ka dafewa kan maciji ta je ta yi wasa bindi ko? Ƙarshe ma daga 'yar har uwar su bugo ƙirji su ce su ba su taɓa sanin ka ba ko? To ka je ka ga ga Zuwairan nan, dan wallahi ba baki na maka ba Zuwaira tun da ka ji ta tsiro da haka to ba 'yar za ta baka ba, dan jikina ya bani da wuya in har Amratu za ta zamo matarka. Nazir ya yi ‘yar dariya ya ce, wallahi Inna ni Amra matata ce, lokacin tarewarta gidana kawai nake jira. Inna ta yi masa wani kallo, tashi sakarai, sannan ta miƙe ta bar masa wurin, ta yi shigewarta ɗakinta. Kai tsaye ta fito da hijabinta za ta fita, ya yi saurin kallonta ya ce, ina za ki je kuma Inna? Ta yi masa wani kallo ta ce, wurin Zuwaira zan je in ji da baki na da nata, in kai ta maida ka wani sauna ne, ai ni ta san a girme na girme ta, a shekaru ma nesa ba kusa ba. Tana ƙare faɗar maganar ta fice fu. Nazir ya ɗora hannun shi a ka ya ce, na shige su Inna, kar ki ɓata min bajet fa. Jamila da ke fitowa ɗaki ta kalle shi ta ce, wallahi yaya dama ka fita iskanta ka nemo wata, don Amra a kullum sababbin samari take yi. In na yi mata magana ta yo cikina da cin zarafi, wai ita Allah wai ita wallahi ba wanda ya isa ya hana ta kula wanda take so. Nazir ya maka mata harara ya ce, to munafuka, wa ya tambaye ki ke kuma? Daman ai na san ba son tarayya ta da ita kike yi ba. To bari ki ji, Amra tuni matata ce. Duk wani mai haukar cewa yana son ta a banza yake yi. Haka ma irin ku waɗanda ba kwa son aurena da ita kuma kuna yi ne a banza. Dan ni tuni na san na riƙe igiyoyin aure a hannuna. Don haka matsa daga nan tun ban sauke fushina a kanki ba wallahi. Jamila ta ɗauki buta abinta ta shige toilet tana ƙunƙuni a ranta, don ta san muddin ya jiyo ta mai karɓar ta a hannun shi ma sai ya sha wuya. Gashi Inna ba ta nan ballantana ta yi masa rantsuwar kada ya sake dukanta. Nazir kam fita ya yi ƙofar gidansu ya zauna yana jiran dawowar Inna. Inna kam da fara'arta wadda iyakacinta kan fuska ta shiga gidan su Amra. Zuwaira tana ganin ta ta ji ƙirjinta ya buga gaba ɗaya ta diririce, don zuciyarta ta bata akan zancen su Nazir ne ya kawo ta. Ai kuwa cikin rawar jiki ta jawo tabarma ta shimfiɗa mata da wata fara'arta ta munafunci. Bayan Inna ta zauna suka fara gaisawa a gajarce, sannan Inna ta gyara zama ta ce, yanzu Naziru ya zo min da wata magana wadda na kasa yarda da ita, na ce bari in zo in ji daga bakinki. Shin da gaske ne dai na ji ya ce wai kin ce Amra za ta fara jami'a kafin a kammala ginin gidansa? Zuwaira ta fara susar kai na rashin gaskiya sannan ta ce, eh Innar Jamila, ganin na yi gara a ce ta koma makarantar kafin ya kammala komai a hankali a kwance, saboda gaggawa aikin shaiɗan ne, tunda ai tuwo na mai na ne, da mu da ku duka abu ɗaya ne. Inna bakinta kawai take kallo cike da mamakinta ta ce, to ni dai Zuwaira, idan har ni na haifi Nazir, to ban amince da Amra ta tafi wata jami'a can ba. Idan har da gaske dan ya kammala aikin nashi ne za ta yi karatun, to ta zauna gida kawai ta jira har ya kammala a yi auren. Tunda ai tana zuwa Islamiyya ko, yanzu ba zaune take a banza ba. Zuwaira ta yi dariyar yaƙe ta ce, to shikenan tunda haka kika ce, amma dan ai ko wucewa karatun ta yi ba wani aibi ba ne.
Dan da ni da ke da kowa a unguwar nan ya san cewa Amra matar Nazir ce. Ina ga ai wannan ba matsala ba ce da za a hana ta karatun. Inna ta miƙe tana gyara zaman hijabinta ta ce, Zancen karatu kam a ma bar shi har sai idan sun yi aure, don ke kanki kin san yadda Nazir yake son ta, in yana ra'ayi da kanshi zai kai ta makarantar. Insha Allahu nan da wata 2 za a ƙoƙarta a kammala gyaran ko gefen inda za su zauna ne kawai, kafin daga baya sannu a hankali ya ƙarasa gyaran gidan duka. Ko yanzu in banda kasuwa da ta ja baya da yanzu ai tuni ya ƙare ginin. Ta ƙare maganar cike da jin haushi. Zuwaira ta yi mata wata hararar gefen ido ta ce, wata 2, Allah ya nuna mana. Inna ta saka takalminta ta ce da Zuwaira, amin, ni na tafi insha Allah zai iya mana. Zuwaira ta biyo ta tana faɗin, to Allah ya shige mana gaba. Inna ta fice, Zuwaira ta bi bayanta da harara ta ce, kwa tana munafuncin ku, don wallahi ba zan taɓa fara ƙudurina ba. Dole ne sai ‘yata ta yi jami'a, shi kenan yadda ya lalace a kasuwa ya ƙi ci gaba da karatun, haka ita ma kuke so ta zauna ba ta yi karatun ba, don kawai kuna taƙamar yana yi mana komai sai a fara nuna min izza, wallahi dole ne sai ta je jami'a, sai na gani in ku kuka haifa min ita. Haka Zuwaira ta yi ta bambamin faɗarta har Amra ta dawo daga makarantar Islamiyya ita da ƙannenta. Ganin mamarta tana ci gaba da faɗa ya sa ta tambaye ta abin da yake faruwa. Kai tsaye ta sanar da ita cewa wai Nazir ne yake son ya hana ki ci gaba da karatunki, ala dole wai sai an yi aurenki da shi. Amra ta zaro ido waje ta ce, aure mama, wani irin aure kuma da rana tsaka haka? Zuwaira ta mayar da kai gefe ta ce, ke ma dai kya faɗa, haka kawai dan yana ɗawainiya da mu sai ya hana mu yin abin da zai zama ci gabanmu. Amra kam jikinta ya yi sanyi sosai, ta ja ƙafafunta ta shige ɗaki ta ajiye jakarta, sannan ta fito ta zauna kusa da mamarta ta ce, mama ni dai tunda har yaya Nazir bai amince ba gara kawai a bar zancen karatun. Zuwaira ta mangare ta cikin fushi ta ce, tunda shi yake mulkin mu, ai dole mu bi ra'ayinsa, iyakacin shi dai ya ce ba zai biya maki kuɗin makarantar ba, to ta fi nono fari, don sai in haɗa kan ɗan jari na ki je tunda kina so, wallahi ba uban da ya isa ya hana ki karatunki. Amra ta share hawayenta saboda ita har ga Allah tana son ta yi jami'a. Suna cikin maganar ne sai ga Nazir ya yi sallama. Sai da suka amsa masa sannan ya shigo. Ganin hawaye akan fuskar Amra ya sa ya yi saurin jawo kujerar robar da ke ajiye gefe ya zauna, idon shi akan Amra ya ce, Allah ya sa ba akan makarantar ne kike kukan ba. Zuwaira ta yi caraf ta ce, akan shi ne kam, don ta riga da ta ƙwallafa ranta akan son karatun, shi yasa har ka ga na damu akan ta yi makarantar, don wallahi bacci take yi tana mafarkin jami'a. Nazir ya yi shiru na ɗan lokaci saboda tuno yadda suka yi da Inna a yanzu kafin ya shigo gidan, akan ta kafe kai da fata Amra ba za ta je makarantar ba. Ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya sannan ya ce, idan haka ne ni dai na amince ta je ta yi karatunta, amma da sharaɗin duk lokacin da na kammala gini na za a yi aure. Amra ta yi saurin kallon shi saboda faɗuwar gaba da ta ziyarce ta ba shiri, saboda ita fa mamaki ake bata idan ta ji ana wani zancen aurenta da shi, ko a ce mata matar Nazir, saboda ita kam da rana ɗaya bai taɓa furta mata yana son ta ba, haka ma wani zancen soyayya can bai taɓa haɗa su ba. Ita dai abin da ta sani yana kula da komai nata, baya son ganin ɓacin ranta, haka ma a kullum burin shi yayi abin da ya san zai faranta mata rai. Duk ta ɗauki hakan da yake yi mata a matsayin yayanta da yake ji da ita, amma ita kam sam ba ta wani jin son auren shi a ranta, sai dai ko irin na shaƙuwa da zaman tare haka a kullum da take kallon shi. Amma jin abin da ya fito daga bakin shi ya sa ta shiga ruɗu domin ta miƙe tsaye da gudu ta shige ɗakinsu tana kuka. Zuwaira da Nazir suka bi ta da kallo. Zuwaira ranta a ɓace ta ce, zan haɗa kan jari na kakaf ta yi makaranta gaskiya, duk lokacin da ka shirya sai a yi auren kawai. Nazir kam ya shiga ruɗu sosai saboda jin sautin kukan Amra. Kai tsaye ba tare da ya yi dogon nazari ba ya ce, zan nemo mana admission ni da ita sai mu je makarantar tare. Na san insha Allah Inna za ta amince da hakan. Sannan Zuwaira ta saki fuskarta ta fara fara'a ta ce, to ko kai fa, yanzu na ji zance, Allah ya ƙara rufe asiri.
Amra, fito ki ji, tare ma za ku yi karatun, shi kenan hankalin kowa sai ya kwanta. Ko da Inna ta ji zancen ba ƙaramar rigima aka yi ba da Inna akan rashin amincewar ta da karatun Amra. Daɗin baki da siyasa da nuna mata Allah kusa Nazir ya samu ya shawo kanta ta amince, duk da har cikin ranta ba ta so wannan wauta da Nazir ya yi, to dai ta dai haƙura don kada a zargi kamar ci gaban Amra ne ba ta so, ko a ce don hidimar da Nazir zai yi da ita ne take ƙyashi. Ai kuwa tun daga ranar ya fara shige da ficen haɗa kan kuɗin shi na shago, ya nemo masu makarantar suka fara zuwa, sannan ya ci gaba da aikin ginin gidan shi. Wanda dole ba don ya so ba ginin ya dakata tunda babu kuɗin, shago ya tsiyace ba komai, shi yasa ma ya kwashe sauran abin da ke ciki ya bada shagon haya, ya maida hankalin shi kwacokan akan karatun nasu. Shigar Amra jami'a ya ƙara rura wutar rikici tsakaninta da Nazir, domin kuwa samari ne suka yo mata ca ba ɗaliban kawai ba har da wasu lecturers ɗinsu. Hankalin Nazir ya tashi sosai, kullum safiya da sabon faɗan da zai yi da ita ko da masu cewa suna son nata. Da yana cin nasara a wurin wasu masu sauƙin hali ne kawai, wajen sanar da su cewa ita ɗin matar shi ce, amma wasu kam ko kaɗan ba sa yarda da tatsuniyar tashi. A maimakon sasanci sai abin ya koma faɗa tsakaninsu. Idan ya haɗu da wasu masu ido tsakar ka ma cewa za su yi dukan shi za su yi. A kan hakan Nazir ya bi ya tada hankalin shi sosai, ba ya da aiki kullum sai ƙunci. Tun Inna tana damuwa har ta zuba masa na gani saboda jin dalilin shigar shi a damuwa da zuwanta jami'a, ai baka ji ba. Amma da yake kai ka ɗauki zancen Zuwaira kamar wani wahayi, shi yasa ka ƙi yarda ka ɓata wa Amra rai ka saɓa maganar uwarta Zuwaira. Ka zaɓi maganar ta fiye da tawa, a ganinka tasu ce daidai, to ai ga irin ta nan. Tun kafin a je ko'ina ka fara cin karo da abin da nike ta tsinkayo maka tun kafin ya zo. Cikin fushi Nazir ya fito gidan ya nufi gidan su Amra, inda ya ci karo da ita a ƙofar gida tsaye tana hira da wani sabon saurayinta mai mota. Ranshi a jagule ya shige gidan, ko kallon su bai yi ba, don ya san muddin ya yi magana a wannan lokacin ba ƙaramar matsala za su samu da ita ba har da saurayin nata. Yanayin da Zuwaira ta gan shi ya shigo gidan ya karyar mata da gaba, amma da yake ta riga da ta shirya zuwan irin wannan ranar, ta matse ita ma tana wani shan ƙanshi. Kai tsaye Nazir ya kira sunanta ya ce, "Maman Amra, wurinki fa na zo." Zuwaira da ke wanke-wankenta hankalinta a kwance ta ce, "Ina sauraron ka." Nazir ya gyara tsayuwar shi ya ce, "Zancen aurena da Amra ne nake son in tabbatar maki da cewa Amra fa matata ce tun tsawon shekara 8 da suka wuce, tun tana da shekara 9 a duniya aka ɗaura mana aure ni da ita." Zuwaira ta jefar da kofin da ke hannunta ta miƙe tsaye, jikinta yana ta rawa, ƙirjinta yana bugawa, ta dafe gaba bakinta yana rawa ta ce, "Yaushe aka yi hakan alhali ni ban sani ba? To wallahi ni ba za a yi wannan zaluncin da ni ba, wannan ai keta hukuncin shari'ar Musulunci ne, don ni ban taɓa jin inda aka yi irin wannan auren kwamacalar ba, ba tare da masaniyar iyayen yarinya ba, sannan ita kanta ba tare da masaniyar komai akan hakan ba." Nazir ya gyara tsayuwar shi sannan ya saka hannun shi a aljihu ya ce, "Kin san dai ba zan yi miki ƙarya ba ko? Kin kuma san don biyan buƙatar kaina ba zan shirya hakan da gangan ba, don na yi karatu tun daga Baƙara har zuwa Nasi duk na sauke. Haka ma na yi littattafai masu dama waɗanda ko iya su kaɗai na tsaya sun wadatar da ni zaman duniya. Ba zan taɓa halasta haram ba akan Ba zan taɓa halasta haram ba, haka ma ba zan taɓa haramta halas ba. Saboda haka ki sani Amra matata ce, kuma yanzu haka a shirye nike da ta tare gidanmu ɗakina kafin in kammala ginin mu koma. Na yi shiru ne kawai tuntuni saboda cika alƙawarin mahaifina, amma yanzu tunda har ta mallaki hankalinta a shirye nake da a bani matata. Zuwaira ta rufe ido ta dinga surfawa Nazir rashin mutunci, inda take shiga ba nan take fita ba. Duk kawaicin Nazir sai da ta sa ya biye ta suka dinga sa'insa. Ya fita gidan ta biyo shi har waje tana bala'i, kafin ka ce me mutanen unguwa suka fara taruwa suna kallon yadda take ta masifa, don shi kam Nazir mashin ya haye ya bar unguwar gaba ɗaya. To jama'a, turƙa shi, ana wata ga wata.
To masu sauraro, za mu dakata a nan sakamakon lokaci ya gabato mu. Sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda lamarin zai kaya. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.